To Baba Hukuma da Malam Hassan, yau 29 ga watan Mayu na shekarar 2025 shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 cif a karagar mulki. Wato yana gudanar da mulkinsa.
Masha Allah. Mm.
Mulkinsa.
Mm.
Wanda babu shakka idan muka yi duba na tsanaki, shekaru 2 baya abubuwa da dama sun sauya a Najeriya, ba
Mm. Zuwa yau.
Gaskiya ne.
kamar Najeriya da muka sani a baya ba.
A
Gaskiya ne.
Tun a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya furta wasu alƙawura wanda za mu iya cewa wasu ya cika su tunda shekaru 2 yanzu ya akan karagar mulki, sai
sosai akwai. Mm.
Wanne
Mm.
dai da ya cika sun kuma a'a, wai ai baka tsaya kana kai ƙarshen maganar ba.
ya cika? Gaya mana, Hajiya Binta. Yau to shi ne to.
Mm.
Ya cika su, amma za mu iya cewa ya babbaya da ƙura. To wannan kuma ai sharhi yana gare ku,
Mm.
Haka ne.
Mm.
ni dai ba karanto muku nake yi ba.
To da
To na farko dai, a matsayinsa na shugaban ƙasa ina taya shi murna.
Eh. Na'am.
Mm.
Ya shekara 2. To amma ni a fahimta ta.
Tambayar ma da nake so ne maka, shin a shekaru 2n nan abin da ya furta din na ce ya cika wasun, shin an cika din?
A fahimta ta, A'a.
To.
Ai ni a fahimta ta bai cika ba.
A'a, da ni da masu kallo yanzu muna sauraron ku
Mm.
Ko ɗaya bai cika ba.
gabaki ɗaya.
Ai kuma baya ba muka samu.
Subhanallah.
A ciki?
Abin da ke son gaya miki shine
Baba Hukuma ya cika.
Shine.
shi a'a, to in ka zo bayani ka gaya mana abin da ya cika. Amma ni dai ba abin da zan iya gaya wa 'yan Najeriya an cika mana, an cika mana.
Cire tallafin man fetur, ɓangaren tsaro,
Mm. Eh.
Duk alƙawari ne ko?
ɗaga darajar naira, baiwa ɗan ƙasa 'yancin furta wannan albarkacin bakinsa, duk waɗannan alƙawura ne da
Ya ɗaga ta? Albarkacin bakinsa. To bari mu faro tukuna.
to.
Na farko ni Tinubu ya samu nasara.
Na'am.
Amma nasarar da ya samu ni a gona biyu ce zuwa uku.
Mhm.
Mm.
Na farko ya samu nasara ya ci zaɓe, ya kada 'yan adawa.
Mm.
Mm.
Ya samu nasara ya yi shekara 2 cikin ƙoshin lafiya.
Mm.
Mm.
Da ana zargin bai da lafiya, amma gashi ya samu lafiya ya yi shekara 2 shar da shi.
Mm.
Ya hau jirgi ya fita ya dawo, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya samu nasara ce a gare shi.
Shan da shi.
Mm.
Mm.
Sannan ya samu nasara wajen naɗe-naɗen da yake yi. Da ya juya akalarsa gaba ɗaya, ya yi watsi da tsarin mulkin Najeriya, ya koma kan 'yar ƙabilarsa.
To fa.
Duk mukamin da aka cire ɗan wani ɓangare sai a kawo Bayarabe a naɗa shi.
Mm.
Duk mukamin da aka cire ɗan Bahaushe ko Inyamuri sai
Mm.
Mm.
a ɗauko Bayarabe a naɗa shi.
Mm.
To ya samu nasara a wannan ma. Amma mu kullum ina faɗa cewa Kano ce ɗan bar takarar Bola Tinubu.
Mm.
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 Kano ce ta mara gata lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na gwamnan Kano.
Mm.
Mm.
Mhm.
Shi ya ɗauko shi, akwai taro da yake duk shekara Bola Tinubu.
Mm.
Shirye-shiryen da yake na yin siyasa ana kiran abin colloquium.
Mm. Mm.
Wato wani abu ne na tarihi ko kuma wani biki ne da yake shiryawa duk ƙarshen shekara.
Mm. Mm.
A karan farko Ganduje ya ce kawo shi Kano za a yi a Kano.
Mm.
Bola Tinubu ya ce a Kano ban taɓa yin sa a Arewa ba, ya ce ni zan karɓi nauyinsa. Shugaban ƙasa ya yi mamaki, ya za a yi a ɗauki nauyin wannan abu a zo a yi Arewa kuma a Kano.
Mm.
Mm.
Yana ganin ba zai samu nasara ba, ya ce ni zan yi ji Ganduje.
Mm.
Yadda ki kirjinsa ya kawo shi Kano kuma ya samu nasara. Daga nan ƙofofin Ganduje, a ƙofofin Tinubu suka buɗe na magana tsayawa takara, ya
Mm. To fa.
Mm.
samu tagomashi,
Mm.
Mm.
ya samu kambamuwa a Arewa, aka karɓe shi.
Mm. Mm.
Kano Ganduje tun ba a san sa, ana zagin Ganduje ba na mantawa.
Mm.
Mm.
Irin ƙaƙarin ga kwandemin Ganduje akan maganar Bola Tinubu.
Mm.
Amma a ƙarshe aka karɓi Bola Tinubu, ya zo Kano har rawa ringa a Kano.
Zan iya cewa dai yanzu a
Subhanallah.
To,
arewa kana maganar Kano ta ba da gagarumar gudunmawa.
Mm.
gagarumar rawa na karɓuwar Tinubu ba ma a Arewa ba, yanzu a jihar sa an zaɓe shi?
Na haka ne. Mm.
Ba zaɓe shi ba. Peter Obi, LP, Peter Obi shi ya ci Lagos.
A to ai can mm.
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 Amma mu a nan Kano duk da rinjayen da Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyarsa ta NNPP, amma Bola Tinubu ya samu kashi 25 kuma ya samu ƙuri'a sama da 500,000, abin da Kwankwaso ya masa bai ninka shi biyu ba.
Mm. Mm. Mm.
Kaga Kano ta yi masa komai.
Mm.
Amma me zaka ci abu ɗaya Hajiya Binta yi wa Kano?
To Baba Hukuma, bari ban katse ka ba, ai wai mu bar wannan duk maganganun na ta tsaya takararsa ce an riga an san ya ci.
A'a, ai bari ki ji. Da to, a'a, to ai ita ce ruhin takarar ai.
Eh.
Ita ce ruhi, kowa ya san cewar Tinubu ya san cewar arewa ta ba shi gagarumar gudunmawa, wanda kuma ba dan arewan ba ma ba zai kai ga gaci ba, ko
Mm. Mm.
Haka ne, haka ne.
ba ka? To amma kuma su kansu yan arewan yanzu za su sani cewar shin ya yi musu alkawarin da ya ɗauka.
To yanzu misali,
Mm.
Mm.
in dai zaka ce nasarori, zaka yi maganar tattalin arziki,
Mhm.
Mm.
ilimi, tsaro,
Mhm. Mm.
Mm.
jin daɗin al'umma.
To mu fara ɗaukar wannan alkawarin da ya na farko na cire tallafin man fetur.
Da yaƙi da talauci. Wanne kenan? A'a, to ai wannan alƙawarin da yayi wannan, ai misali, ai bai alƙawari
To ni Hajiya Binta,
Eh, wai ai abubuwan da suka haifar.
ya ce bari ki ji wani abu Hajiya Binta. Ai kafin ya hau zaɓe bai isa ya ce da je cire tallafin man fetur ba.
To ba ana rantsar da shi ba ne ya furta?
Ana rantsar da shi, ai wannan magana ce yayi ta a lokacin ana rantsar da shi, ba
Shi ne.
Eh,
bai ma rubuta ba. Da kaya faɗa ya ce ya cire tallafi.
To ai wasu a lokacin murna suka dinga yi.
Wannan shine musabbabin eh.
Malam Hassan, haka ne? Murna al'umma a lokacin suka dinga yi saboda suna ganin cewa kamar gwamnatin da ta gabata kamar an yi amfani da wani ne ana cin kuɗin ƙasa. Wanda shi kuma ya zo ya ce bari ya cire tallafin man fetur ɗin
Wato Hajiya Binta,
Eh, to ai baka sani ba.
wanda ana ganin
Ai duk wanda yake murna,
Hajiya Binta,
na'am.
minti da duk wanda yake murna an cire tallafi a lokacin bai sa abin da yake ba.
eh, eh,
Shi ne na gaya maka ai a lokacin ba a san shi kansa.
Ai musabbabin musifar Najeriya biyu ce.
Wato
Malam mai blouse. Abu biyu ne ya jawo mana wannan bala'in da muke ciki. Yunwa, talauci, musifa. Wallahi tallahi, na ɗaya rufe bodoji da Buhari. Rufe wannan boda da nan ne farkon musifar Najeriya na tsadar kayan abinci.
Kenan tun daga gwamnatin da ta gabata kenan ta samu.
Sai na biyu tun daga nan, a to ai da ma wannan gwamnatocin guda biyu na Buhari da Tinubu. Wato kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu ya zo shi kuma ran da ya zo ya hau ya ce ya cire tallafin man fetur. To daga nan komai ya karasa komai. Aka karasa komai a jabinta. Amma bari ƙyale mai blouse. Ka gaya mana nasarorin da ya samu watakila ko?
A tun ɗazu yana so ya yi magana.
Eh, watakila an samu nasarorin. A to shi ne sai mu ji abin da za a ce.
To, Hassan Abdu mai blouse, muna jin ka.
To a misali Baba Hukuma, idan na ce an samu nasarori a gwamnatin nan ta Tinubu, wato akwai abubuwa da shi ya yi alkawarin tabbatar da su tun kafin hawansa mulki da kuma bayan ya hau mulki. Wanda kuma shi a wajensa idan waɗannan abubuwa suka tabbatu kamar nasara ce ya samu. Misali kamar maganar da kai ta janye tallafin man fetur.
Ai bai alƙawarin wannan ba. Bai alƙawari ba.
Farkon gwamnatinsa yana ɗaya daga cikin yana cikin alkawarinsa mana.
Ai ba a cikin ajandarsa. Ai bari in gaya maka, duk wanda ya zo ya ce zai cire tallafin man fetur ya yi alƙawari a ɗan siyasa, wallahi ya sha ƙasa.
Eh,
Shi ma Buhari ai da dabaru ya ringa yi.
ai akwai su da yawa.
Ya ce ai
Akwai waɗanda ma suka yi alkawarin siyar da ma NNPC gabaki ɗaya.
to an zaɓe shi? Wanda ya alƙawarin an zaɓe shi?
Eh, eh, shi kuma ai cewa ko me za a yi ma shi sai ya janye tallafin man fetur tun kafin zaɓensa.
Eh.
Shi ne na ce maka ai a lokacin al'umma ba su san ma menene cire tallafin man fetur zai jawo ba.
Eh, wato Hajiya Binta, barin sauka.
Haka ne, haka ne.
Idan kika dawo shi a wajen Bola Ahmed Tinubu mai girma shugaban ƙasa, wato wannan nasara ce.
Ƙasa, na'am.
Domin shi a faɗinsa a Najeriya tana cikin wata rayuwa ta ƙarya wadda ba za a iya ɗorewa a kai ba. Wadda har yake kafa hujja da cewa idan da bai zo ya yi wannan tsarin nasa na janye tallafin man fetur ba, to da yanzu Najeriya Allah ne kaɗai ya san halin da za ta samu kanta.
To fa.
To, kuma tun a lokacin wato da yawa za ki gani yana samun magoya baya, amma ɓangaren talakawa su ba sa maraba da wannan tsari nasa. Dalili kuwa duk abubuwan da yake faɗe lissafi ne nasa irin na gwamnati ko irin na manya, don talaka bai sani. Shi babban yaren da talaka yake ji ya gani a ƙasa. To sai ta kama kuma ya zo ya cika wannan manufa tasa ta janye tallafin man fetur. To amma janyewar me fa'idarta? To a nan kuma gizo yake saƙa.
Kaga ba ka ce nasara ba ce.
A shi a wajensa nasara ce ma.
Ayo, wajensa ake so a samu nasara. Ai nace masa nasararsa uku ce. Ya ci zaɓe, ya kada yan adawa.
Eh, mm, mm, eh.
Ya samu nasara, ya yi shekara 2 cikin ƙoshin lafiya. Amma mu ba mu da lafiya. Ina lafiya gun ɗan Najeriya?
Ah, to, to, to bari ki ji Hajiya Binta, yanzu ɓangaren man fetur ɗin nan tun lokacin da talaka ya fara shan wahala.
Kenan yanzu idan muka duba ɓangaren cire tallafin man fetur.
A watan Mayu, wato 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023 da shi mai girma Bola Ahmed Tinubu ya hau mulkin nan, ya samu man fetur ɗin nan a bai wuce naira 180 ba, tsadarsa dai naira 200 misali ko 190.
180 lokacin da ya hau haka yake.
To amma zuwa watan Mayu, Hajiya Binta, sai da man nan ya kai naira 600.
To fa.
Wanda a ranar da aka fara
Ya samu nasara. Ya samu nasara. Babba.
wadda a ranar da aka fara ɗabbaka wannan tsari da na je shan mai, Hajiya Binta, juyowa ma nai saboda ji ne abin kamar ba ma mai yiwuwa ba.
Ba za ka iya ba.
An ninninka abin fiye da su uku.
To.
Lalle ko nasara ce.
Sannan yanzu Hajiya Binta, yanzu zancen da ake a yau, idan kika siyi mai akan naira 915 ko da 20, gani kike kin siye shi da araha a cikin fa shekara 2.
To Baba Hukuma, kuma ai nasara ce a wajen ku ko?
Eh to haka ne. Bari tambaye ka, kai aljihunka nasara ce ko kuwa? Ai idan ka in ka tsaye Bola Tinubu ka ce masa ya gaya maka dan girman Allah, ya gaya maka gaskiya. Wannan abin da ya nasara ce?
To Hajiya Binta, idan kika da kuma kika duba ɓangare na canjin kuɗi, wanda yana ɗaya daga cikin suma tsare-tsaren shi mai girma shugaban ƙasa da manufofinsa na cewa ya daidaita darajar naira ko ya tsayar da canjin kuɗi, ya zamanto an samu matsaya a daina samun tashe-tashen da ake samu.
Manufofinsa da ya kafa, na'am, rantsar da shi.
Idan zan iya tuna, a lokacin da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki daga hannun shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dalan nan ana canjar da ita a gwamnatance officially akan naira 464 ko wani abu makamancin haka.
Da ɗigo hamsin da ɗaya ba.
Inda kuma a 'yan kasuwa su kuma za ki gani 700 ne da 60 zuwa da 70 ko wani abu makamancin haka.
Da biyu.
To amma sai ta kawo a yanzu zancen da ake a yau, dala Amurka akan naira ana canjar da ita akan naira 1,600 da wajen 30. To idan kika duba yanayi na farashin kayan abinci, kayan masarufi, nawa ce buhun shinkafa?
Tafa.
Amma a yau yanzu zancen da ake, buhun shinkafa sai ya yi kusa dosar 100,000, akwai na 100,000 ma.
Baba Hukuma, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ya, shi zai faɗa ba da amsa.
Kai nake tambaya ai.
Blouse ya gaya wa masu kallon mu, ya gaya musu.
To, ni ai ya min bayani, ni kuma shine
Nasarorin shi shugaban ƙasa na alƙawuran da ya yi, ya ce zai cika.
Ai wannan ba nasara bace, ko shi ba zai ce ko Remi ma mai ɗakinsa da Wali wa yake, Wali yake kuma ne wannan ɗan nasa da ya zo arewa ya sheyi, ko shi ba zai ce maka wannan nasara bace.
Sheyi.
Inda za ga ma dan Allah ya faɗi gaskiya, wannan nasara ce?
To.
Ba nasara bace. Ai mai blouse, kaga wannan harkar ta gwamnatin nan, in ka duba tattalin arziki, kamar yadda na faɗa, tattalin arziki kwan gaba kwan baya ake. Misali, ka zo ka ce da naira a batta ta nema kanta ƙarfi. Ai ba kai wannan ƙarfin da za mu takardar naira za ta nema kanta ƙarfi ba. Ka zo ka janye tallafin man fetur ɗin nan, ka ce akwai matsaloli, kuɗi na tsiyayewa, wasu suna cinye kuɗin. To ka zo ka tattara kuɗin nan kana dankara gwamnoni su, kana dankara waɗan kuɗin, wannan kuɗin tallafin ba kowace jiha da ƙananan hukumomi.
Kuma baba, daga baya sai da aka dawo ana cewa ta ƙarƙashin ƙasa ana ci gaba da bada wannan tallafin.
Ai da ma abun ka gane ko abun da ake jira abracadabra, kana ganin abun a haka, amma a ƙarƙashin ƙasa in ka ji abun da ake babu daɗi. Ka zo ka tattara kuɗi kana ba gwamnoni, ka ce an ce karatu, ka janye tallafin karatu na jami'o'i, ka gane ku? Sannan ka zo ka kafa wata hukuma.
An tsawwala karatu.
Ka kama shi ne janye tallafin ai ma'ana biyu a jami'ar Bayero misali, da ana registration naira ko masu medicine, harkar karatu
Dubu
An ƙara.
ba sa wuce dubu 100 misali ko 80,000.
30, 20 da wani abu. A bai kai ba baba.
Wai ma karatun medicine Duk tsadarsa baya wuce 80.
Duk tsadarsa. Ba zai wuce 50 ba.
Ba zai wuce 50 ba. To amma a yanzu ana magana dubu ɗari nawa, dubu ɗari nawa.
Amma yanzu masu NCE ma suna biya sosai Sosai.
To ka zo ka ce za ka tallafa harkar ilimi, ka ce ka kafa hukuma nan mai suna NELFUND wadda ta dinga taimaka ɗalibai ko da bashi ne ko da waye da sauransu.
ba da Lamuni.
Aka zo ana tura mata kuɗi, aka tura kuɗi naira biliyan 100,000,000 a wannan NELFUND ɗin nan. Aka wayi gari hukumar ICPC ta fito ta ce an sace ko kuma an cinye naira biliyan 71.
Subhanallah.
ICPC ba da bakin ta faɗa. Aka zo washe gari fa sai ga labari ya canja. Aka ce ya ICPC, a jama'a da Allah ku yi haƙuri, ai zancen nan ba haka yake Eh, ai kuɗin nan ba a cinye su ba, sana nan.
Ba haka yake.
To fa.
Hukuma fa mai zaman kanta mai bincike.
Sai ka duba ka gani, hukuma mai zaman kanta mai bincike wadda aka ɗora alhakin yaƙi da cin hanci da rashawa. Kasa akwai tsoro a ƙasar nan.
Kaga in hakan ne, in aka ce ba haka bane, laifi ne.
Laifi ne.
In kuma ba hakan bane aka ce hakan ne, shi ma laifi ne.
Ya kamata shugaban hukumar shi ma a hukunta shi, tunda ma'ana yayi wa gwamnatin tarayya ƙarya. In kuma haka ne aka ce ba haka bane, nan ma yayi laifi kamar yadda ka faɗa. In ka zo mu zana magana tsaro, magana tsaro a Najeriya, babu tsaro a Najeriya, babu.
Wa uba ba.
Alhakin da Allah ya ɗora wa gwamnati ta kare dukiya, ta kare rayuka na al'umma, ba a yi. Wannan shi ne magana gaskiya.
To yanzu baba, ka duba yadda al'amarin tsaron nan ya ƙara taɓarɓarewa. Duk da cewa za a gani a kwanakin baya ko kuma a watannin baya kamar an samu afuwa ta ɓangaren Kamar ɓangaren arewa maso gabas, ɓangaren kamar harkar Boko Haram da sauransu. To amma kuma sai wasu sabbin shafuka suka buɗe na ɓangaren matsalar tsaron nan, kamar sha'ani na 'yan bindigan nan da suke faruwa, misali kamar a yankin nan a arewa maso yamma, irin jihohin nan na Zamfara, Sokoto da Kebbi da makamantansu, yadda abubuwa suka ƙara tsamari, wanda har ta kai ta kawo, kamar yadda a makon da ya gabata muka faɗa cewa al'ummar gari za su zo su samu shugabannin su ce su yi musu izini su je su yi sulhu da 'yan ta'adda, kuma su yi sulhun su su ce ba ruwansu amma za ku iya zuwa.
Sokoto, Kebbi, lalacewa.
Kaga abin da dai muke ta faɗa, muke cewa gwamnati cewa idan kika bari baki abin da ya kamata ba, to al'umma fa su da kansu za su nema wa kansu mafita.
Tunda idan an toshe can sai nan ya ɓulle.
To kuma ki duba yanzu sosai.
Sababbin ƙungiyoyi bayyana suke yi.
To yanzu kuma ki duba irin abubuwa har da ciki da sababbin ƙungiyoyi ma na ta'addanci da suka ƙara yaɗuwa da kuma sauran rigingimu waɗanda suke faruwa a wato a arewa ta tsakiya, misali kamar irin su jihohin Kwara ɗin nan da su irin su Kogi da Filato da makamantansu.
Bayyana.
Ka duba baba abubuwan da suke faruwa.
Gaskiya, gaskiya ne.
To idan aka duba za a gani cewa shi shugaban ƙasa a baki shine kamar yadda na ce yayi nasara, shine zai ce yayi nasara. Misali ya ce zai janye tallafin man fetur, ya janye, ya janye, a wajen su yi nasara.
Haka ne. Ya yi nasara.
Amma a gurin al'ummar ƙasa kowa na cin
Idan amma a wajen al'ummar ƙasa
Suna ganin
gidansu.
suna ji a jikinsu, domin duk abin da mutane da yawa suka fi ƙarfinsu yanzu yana neman ya fi ƙarfinsu.
Haka ne.
Sosai kuwa.
Yanzu a ce kwanon shinkafa ɗaya ya tafi 5,000 ko 4,000, Hajiya Binta, wanda har yanzu idan kika ɗauka yanzu mai samun 100,000 ma a wata,
Wadda ake yi ma a gida kenan ba?
Ta gida.
100,000 ma a wata baba, baya samun 4,000 kullum
Amma
Gaskiya ne.
idan aka raba albashinsa.
alhamdulillah ana ɗan samun ɗan sauƙi, yana Ubangiji
Eh, ai yanzu sauƙin Allah ne yake duban talakawan Najeriya.
Allah yana duban,
yana sassako da
Yake taimaka mana,
yana kawo sauƙi,
al'amuran.
yake sassako mana da
amma
Haka ne.
abubuwa.
tafiya ta riga ta tafi.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Tunda yanzu ko da an ce kwanon shinkafa 3,000 ne misali, to 3,000 wasa ce a
Haka ne. Wasa ce.
Ba ina ba
wajen ma'aikata.
Gaskiya ne.
Duk fargimar da ake fa har yanzu fa magana ce ta mafi ƙarancin albashi ya kasance 70,000.
wasa. Bai kuma kasance ɗin ba ba. Ba ko ina ne suka tabbatar da hakan ba.
70,000 ɗin nan har yanzu bai kasance ba da yawa daga gurare. Ko da ya kasance idan suka zo hannunka za a ce an yanki kuɗin kaza, kuɗin kaza, sai ki ga mutum ya tsira da 60 da wani abu.
A in ma ya kasance ɗin to kuma amma farashin kayayyaki yana hauhawa.
Gaskiya ne.
To shine ai.
Daga lokacin da aka ce an sa mafi ƙarancin albashi ya koma naira 70,000, daga wannan ranar kuma aka fara ƙara ita kanta darajar nairar, ita kanta dalar ta ƙara yin tsada.
To wani abu da kunne na na ji mai girma shugaban ƙasa yana cewa shi ba zai ƙayyade farashi ba na kayan abinci ko na farashi.
Mm, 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 mm.
Dalilinsa Allah ne ya sani, amma dai wai ya ce ya kamata a barwa kasuwa ta halinta, bai kamata a ƙayyade shi, ba zai ƙayyade farashi ba.
To halinta. Mm,
To mu aje wannan magana. Babbar matsalar mu a arewa, mu dawo arewa, dan an ce duka so duka so ne.
Haka ne. Gaskiya.
mm, mm,
Yanzu mai blouse a kwanakin baya babu irin babatin da gwamnan jihar Borno bai yi ba.
mm,
Ya yi maganganu, ya faɗa lokacin da Christopher General Christopher Musa ya je masa ziyara, ya je gurin Tinubu kwanan nan, gaba da gaba ya gaya masa.
mm, mm.
Yana gaya wa Christopher Musa cewa 'yan Boko Haram suna ƙara ƙarfi.
Akwai matsala. Mm, mm,
Da an naƙasa su, an karya musu gwiwoyinsu, amma yanzu suna ƙara harhaɗuwa.
Ya salam.
mm,
Suna nan a duwatsun nan na Gwoza.
mm.
Akwai wasu duwatsu a Gwoza, ya kusa faɗin da ke.
Ya faɗi inda yake.
Mm, nan tsaunukan.
Ce shi yana da duk wasu bayanai yana da su.
Yaƙinin cewar suna nan.
Mm,
Ya yaƙi ne a nan suke. A ɗau jirgin sama aje guda uku su fata-fata da su.
mm,
Yasa ba za a yi haka ba.
Gaskiya.
Ba a yi ba.
mm,
Ya ce 'yan ISWAP ɗin nan suna nan a yankin tekun Chadin nan, tafkin nan, suna nan a gurin. Suna ƙara haraɗuwa, kuma har ya ce ana kawo musu makamai da taimako daga ƙasashen waje.
mm, mm, mm,
Ya ilahi, ba za a yi bincike a gano daga ina ake kawo ba.
mm,
To ai baba kuma ba an ce za a kawo na'urori ba?
Sannan ɗan majalisar Amurka, ɗan majalisar Amurka ya faɗa da bakinsa ya ce ga wanda yake ba da gudunmawa ko yake ɗaukar nauyin harkar ta'addanci a Najeriya, ya faɗi sunan hukuma guda.
mm, mm. Hukuma. Mm,
To fa.
Amma me aka yi a Najeriya har yanzu? Har yanzu nan majalisar ƙasa ba ta sa wani ɗan ba na bincike a gano me gaskiyar wannan magana ba.
To.
Ya ilahi, saboda Allah, mu a mai da mu tuwon tishe, sai dai kawai a karɓi kuɗaɗenmu da man fetur ɗinmu a juya a abin da aka dama da shi,
mm.
To.
Subhanallah.
a sayo yara motoci su yi ta abin da suka ga dama.
Mm. Ga garuruwan nan na su Martai ɗin nan da ake ta.
Saboda Allah. Marce ka duba yanzu, Marce ta faɗa ne, tana hannunsu, tana hannun Boko Haram.
Mm,
Sun ƙwace ta.
Subhanallah.
To.
Kwanan baya da shi gwamna ya je, kaɗan ya rage su kai shi.
Subhanallah.
Aka yi mata tara-tara, Allah ya tsallaka da shi. Ai Zulum, Allah ya ƙara kare shi. Allah ya ƙara taimakonsa, yana da
Amin.
Amin.
zuciya, yana ƙoƙarin ganin cewar ya kawo wannan ƙarshen wannan al'amari a jihar Borno.
To mun dai tsokaci ko kuma mu ce mun yi duba kan abubuwan da suka faru a shekaru 2 na hawa mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma za mu iya cewa muna taya shi murna, kuma muna fata, kuma mu ce muna hasashe Allah ya sa raguwar shekaru 2 da suke gaba mu ga
Za a
Allah
canji,
inganta, za a inganta
sa a samu canji.
za a inganta, mu
al'amura ba?
Eh, mu taimakon da yake so yi mana ma a arewa, wannan man fetur din da muke ganin kamar siyasa ce da aka ce an fara ci gaba da haƙo shi a iyakar Borno da Gombe.
samu canji. Yawwa. Na'am.
To mu in ma zai mana siyasar, ya mana siyasar mu sake zaɓen sai ya mana wannan, ya tabbatar kan shekara 2 nan ya haƙo man fetur ɗin nan, an fara amfani da shi, an gama komai, arewa ta samu wannan mai.
Muna fata tattalin arzikinmu na Najeriya ya inganta, a kawo mana ƙarshen matsalar tsaro da muke fama da ita.
Muna fatan zai haka a shekara 2.
Amin.
Talauci da ya katutu a Najeriya, muna fata a cikin waɗannan shekaru 2 Ubangiji Allah ya sa mu ga canji.
Amin.
Kuma mu ma muna taya shi murna, Allah ya ci gaba da bashi nasara.
A ƙarshe za mu kira manoman Zamfara suna kuka, don Allah don annabi shugaban ƙasa a kai sojoji su taimaka bayan Allah nan, ba su da abinci, ba sa noma, a kai bayan Allah, a kai sojoji su dinga taimaka musu, su kai ba su tsaro daga safe zuwa dare, su yi noma har su girbi, su samu abin da su ci, a taimaka musu.
Tunda har wani haraji ake sa masa ba.
Da shi ministan tsaro shi Matawalle.
Da shi ministan tsaro to Matawalle, kai shi dan Zamfara ne, ya kamata kai kishin Zamfara, ka kwashi sojoji masu yawa a taimaka mutanen nan su yi noma. Ana cikin yunwa, ana cikin talauci.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amin, amin.
Bari mu ɗauki labari ko ɗaya kafin mu kai ga rahotonmu na gaba, wanda wani abu ne na alkhairi da ya samu ɗaya daga cikin maniyyatan aikin hajji na Najeriya, ɗaya daga cikin maniyyatan aikin hajjin bana da ta fito daga jihar Plateau, Hajiya Zainab, ta yi nasarar mayarwa da wani ɗan ƙasar Rasha kuɗinsa da ta tsinta a masallacin Harami, wanda wannan yawan kuɗin ya kai dala 5,000, kimanin naira miliyan 8,200,000.
Sarki,
To masha
sarki talakan Najeriya,
Ta mayar, kuma kana in ka bibiya ma biya mata aikin hajjin akai ta tafi.
Allah.
sarki talakan Najeriya.
To amma da yake Allah ya sa zuciyarta mai kyau ce, bata taɓa wannan kuɗi ba, ta ɗauka ta je ta mayar.
Eh,
To kaga wannan abu ne mai kyau.
haka ne, ka san
Gashi dai ana ganin cewa Najeriya ga halin da take fama a ciki,
Sosai kamar ana matsa ba.
Eh,
ana matsi, amma kuma gashi bayan Allah,
talakan Najeriya bawan Allah,
Wato Hajiya Binta, gaskiya wannan abun a yaba mata ne.
bawan Allah. Gaskiya.
Bisa la'akari da cewa kamar yadda kika yi magana, ana cikin matsi.
Shi ne ai.
Ko mai kuɗin yanzu Baba Hukuma tsoro yake, a tsorace yake.
A tsorace yake.
Gaskiya kam.
Domin kuɗin gani yake yi kamar za su ƙare ma ko za su kuɓuce ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne. To ai mutane nawa ne suka ga jarin sai kare a wannan tsarin?
Saboda tsadar abubuwa da tsadar rayuwa, duk abin da kika raina yanzu kika ɗauko sai kiga kuɗin da za ki kashe a kansu ba su da iyaka.
Gaskiya. Gaskiya.
To abun akwai tashin hankali, saboda haka gaskiya wannan ta taimaka, kuma kiraye-kirayen da mahukunta suka dinga yi na alhazan nan su zama kyakkyawan wakilai ko kyawawan wakilai na Najeriya a ƙasa mai tsarki. Wannan gaskiya sun kafa kyakkyawan misali wanda abu ne wanda ya kamata a jinjina, a ɗaga, a jinjina mata ita ma kuma a bata wata karramawa ta musamman domin ta nuna bajinta.
Gaskiya. Gaskiya don kuwa.
Wato wannan ya nuna miki cewar 'yan Najeriya mutanen kirki ne.
Na'am.
Kawai yanayi ne ya lalata mu muka shiga wasu abubuwa wanda ba su da daɗi.
Wanda ake gani a Saudiya ma da abu ya faru sai a ce Najeriya.
So to abin da yake faruwa shine, ai kin ga a da, ai a duniya duk inda ka je da an ga ɗan Najeriya kamar a rungume shi.
Sosai.
Saboda mutumin kirki ne, mai ƙwazo ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne. Amma yanayi na rashin shugabanci shi ya lalata komai.
Na'am.
Muna da arziki a ƙasar amma babu shugabancin da zai juya wannan tattalin arzikin ya zamanto an samu ci gaba.
Gaskiya.
Talauci yasa ake ficewa ƙasashen waje, a tafi ƙasashen waje. Misali ƙwararrun mu likitoci suna guduwa su nemi aiki a ƙasashen waje, saboda in ka zauna a gidan albashinka, ka ji albashin likita, yanzu albashin profesa na jami'a, duk girman profesa da furfurarsa baya wuce 500.
Haka ne. Ya Allah.
Subhanallah.
Amma a yau sai ga yaro dan ƙarami ya je ya ji majalisar wakilai ta tarayya, sai ki ana bashi miliyan 16, miliyan 20 da wani abu.
To kuma Hajiya Binta, wannan bayan mun yaba wa ita wannan mata, akwai waɗanda kuma suke yin abubuwa musamman a aikin hajjin nan wanda shi kuma yana sawa ƙiman mu tana raguwa.
Akwai adalci a wannan?
Da kimar gwamnatin Najeriya a idan. Misali kamar yanzu da a shekaran jiya aka kawo rahoton wata mata daga jihar Zamfara da ta haihu.
Shine labarin na gaba ma ba.
Yawwa. To kin ga idan kika duba kika kwatanta wannan te abun bajinta.
Gaskiya.
Amma wannan zuwa da te ta haihu a can ƙasa mai tsarki, wannan shi kuma abu ne wanda an san ya saɓa wa doka.
To ai
Dalili kuwa dukkanin alhazan nan sai a ƙa'ida sai an musu gwaji an tabbatar da cewa
An tantance.
ai ba laifinta ba ne wannan.
To ka gani akwai lauje cikin naɗi.
Ba laifinta ba ne. Laifin hukumomi ne ai.
To kin gani yanzu da
Yawwa.
Eh, laifin da baka so na hukuma, laifin hukuma ne.
hukumomi a ya ba na so.
Ah to ai kakkarewa kake.
Sai ka ce
To ka gani
Eh.
to baban kuma na zama lauyan gwamnati.
kafin mu zo nan ma?
Ka zo laifin gwamnati. Ai babu wanda duk wanda ya ɗauke ta ya san tana da juna biyu.
Gaskiya.
Domin ka gani ta yi wata guda a Saudiya?
Ba ta yi ba a gurin
Ba ba.
Kaga cikin ya kai wata 9 kenan.
tantancewa ne ai duk gwaje-gwajen nan da aka yi fa ba
Ciki ya kai wata 9.
8.
a gano ba.
Bata ma je maki gwaje-gwajen ƙarshe tun daga cikin dole wata 9 ne kowa san ciki ya fito.
To shi ne nace maka akwai lauje cikin naɗi. Duk da shi kansa shugaban hukumar NAHCON ɗin yana iya bakin ƙoƙarinsa, wanda a nan za mu iya cewa a nan gaskiya za mu yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda ya saka ƙwarya ake cewa a gurbinta.
Ba ƙaramin lauje ba. Kwarai kuwa. Ai jihohi ne ma masu illar ai. A gurbinta. Gaskiya ne.
Dan an samu canje-canje da sauyi sosai a wannan hukuma.
To ai shi sa aka taya ƙasa.
Yawwa.
Ai ya sha wahala kafin a kai ga wannan gabar.
Yawwa. To amma kaga duk da haka sai ya sake zage damtse shekara mai zuwa a tabbatar da waɗanda aka ɗora wa alhakin kula da wannan guri.
Eh. Su kuma hukumomin alhazai na jihohi suna da haƙƙi akan wannan. Domin kaga ai ba NAHCON ce za ta zo ta tantance alhazai lafiyar su da juna biyu babu.
Sosai. Gaskiya.
Ai jihohi ne. Daga jiha ake samun matsala.
To ai ni abin da zai baka mamaki tun daga nan Najeriya, tun daga shiga jirgin, idan aka sauka ma a Saudiyan ai akwai bincike da ake yi.
Sosai kuwa.
To amma ya aka yi
Su 'yan Saudiya misali, ai matsalar Saudiya ba su da doka a gurinsu ta cewar kan mai ciki ta zo.
Haka ne.
Idan dai takardunki lafiya suke, ba ki da wani laifi, aka shiga da shi kwamfuta, aka kin fito, ba ki taba zuwa kin yi gudun
Sun cika. Aka tabbatar baki shiga da wani abu.
Alhaji na kallo na, ba ki taba zuwa kin yi gudun hijira kin gudu ba.
Gudun hijira.
To aka ga komai naki normal da ya ki wuce.
Sai a baki ki wuce cikin hijabi kuma ba.
Cikin hijabin ki dama ba za a ce ki buɗa a ga mai jikin ki.
Gaskiya.
Amma matsala daga munan Najeriya ne, abin da yasa ake sa wannan dokokin. Masu juna biyu wahala suke sha suka je aikin nan.
Sosai.
Ko ƙaramin ciki ne wahala
Sosai.
Sai a je aikin ba a yi shi ba.
ake sha. Sai ba a aikin ba a asarar kuɗi. To ka gani?
Kuma ta zama ma larura a
Ta
To yanzu
wajen.
zama larura.
dai ita gashi kaga ta je ta haihu.
To ka duba da saboda Allah.
Yanzu kwanaki daga nan har zuwa
Yanzu rainon za a yi ko
A
har zuwa lokacin da za a yi
ibada.
su da ma burinsu ai.
Arfa sai dai Allah ya taimake ta.
Burinsu irin waɗannan a ce ɗansa a Saudiya suka haife shi.
An haifi Alhaji kenan ko Hajiya.
Ai mata kuna da wannan abun a ce a London na haifi ɗana ko a America na haifi ɗana.
To Allah ya raya mata, Allah ya bata lafiya, Allah ya kiyaye gaba
Ya zama ɗan ƙasa.
Ya
Amin, amin, amin.
kuma.
zama ɗan ƙasa.
Fata dai shine dai wannan hukuma ta sake sa ido a dukkanin ɓangarorin da ta dora wa alhakin kula da irin waɗannan mata masu juna biyu da cewa a riƙa bincike.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.